Daga cikin manya-manyan manufofin aure shine rayuwar aure tsakanin ma'aurata ta taimake su wajen bin Allah da ɗabbaka dokokinsa da fuskantuwar zukatansu zuwa ga Allah. Za ka iya cewa min haithul Manzur, ta wannan ɓangaren, ashe aure wasila ce, aure wani tsani ne da za ka taka domin ya kai ka wani birni, domin ya kai ka wani gari, domin ya kai ka wata gaba. Wace gaba? Wani gari, wani birni? Birnin yardar Allah. Saboda haka in ka fahimci wannan a matakin farko, ko idan ma'aurata suka gane wannan, za su gane ashe kasuwar aure ba ci ake a cinye an tashi ba, a'a, kasuwan aure ana shiga ne domin a samu hajar lahira, domin a samu kusantar Allah. Tun daga nan, daga wannan gabar, matsalolin aure da yawa suke raguwa. Saboda idan ka shigo da wannan niyyar cikin gidan aure, ko mace ta shigo da wannan niyyar cikin gidan aure, to tun daga nan zaka ga an fara samun jituwa. Saboda idan muka ɗauki aure a matsayin ibada, to kowa zai aje san ransa, zai aje abin da yake so, zai aje kaza, a kalli maslaha, a kalli abin da Allah da manzansa suka yi umarni. Mun fahimta? Wanda wannan gaba ce mai matuƙar muhimmanci wacce rasa ta take haifar da babban gibi a cikin rayuwar aure. Aure akwai hikimomi da yawa a ƙarƙashinsa. Daga cikin manya-manyan hikimomin aure shine, kamar yadda muka sani, samar da iffa da natsuwa, ma'ana taimaka ma juna wajen kamewa daga yin abin da Allah da manzansa suka haramta. Natsuwar zuci, natsuwar jiki, kamewar ido daga kallon abin da ya haramta da sauransu. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Har wasu daga cikin malaman Qur'ani suke cewa wannan lafazin na litaskunu da Allah ya ambata yana nuna cewa, mu riƙe wannan sosai, yana nuna cewa daidai gwargwadon yadda ma'aurata suka iya samar da sakina da natsuwa tsakaninsu, daidai gwargwadon cin nasararsu a babin aure. Tunda Allah ya ce litaskunu ilaiha, to wannan gidan da aka haɗa auren sai ba a samu litaskunu ba, balbalin bala'i ke tashi, hayaki ke tashi a gidan, kullum faɗa, kaga ba a samu litaskunu ba. Saboda haka kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba. Ballantana ma idan kwalliyar 'yar Borno ce, san kwalliyar 'yan Borno daban take, ko ba haka ba? Muka shigo jirgi, ina kallon angurori a gabana, zanna tana tashi, na ce za mu je fagarin. Allah ya saka da alkhairi. Tsafta ai da daɗi ko? Yawa, Allah ƙara albarka. Saboda haka a samu litaskunu ilaiha, kwalliya ta biya kuɗin sabulu wajen miji ya taimaki matar, matar ta taimaki miji. Saboda haka a samu litaskunu ilaiha. Daga cikin hikimomin aure, kamar yadda muka sani, samar da rabita ahawiyya, tanagum, tanasuk ijtima'i, samar da ɗinkewar baraka, samar da jituwa, samar da kusantuwar ɓangarori daban-daban a cikin al'umma. Ba ka tunani da hangen nesa ka ga ga wata mata ko wata 'yar budurwa a anguwarku a Jigawa, sai ka ga ɗan Jigawan nan ya tashi ya tafi ya harba Sokoto, ya auro wata wacce bata kai ta anguwan nan tasu ba, bata kai ta kyau ba kila, bata kai ta addini ba, bata kai ta, ya aka yi ya tsallake wannan? Sai ka ce shi bai gani ne ga makwabciyarsu. Matan mutum kabarinsa ko? Saboda a samar da wannan hikimar na kusanci tsakanin al'umma. Shi kuma wancan a layin da zai je ya auro 'yar Sokoton misali, ko 'yar Kebbi ko 'yar Maiduguri, sai ka ga shi ɗan layin shi kuma ya taso.
Ya zo Hausari a Borno, ya ɗauki wata mata, shi kuma yana murna ya tsallake kilomita ɗaruruwa, ya sha wahala. Wani yana ce yana ina ni da auren nesa allan baran fau fau fau, amma sai ka ga ya karkare a auren nesa. Me dalili? Hikima ilahi, haka Allah ya so, domin a kusantar da zukatan mutane da al'umma, a samu jituwa tsakaninmu, wanda wannan abu ne mai matuƙar muhimmanci. Aure sunna ce ta annabawa, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa ma arsalna min qablika min rasulin, ko wa ma arsalna min rasulin, me ayar? Wa ma arsalna, na'am.
Illa ja'alna lahum dhurriyya.
Aha, illa waja'alna lahum azwajan wa dhurriyya. Waja'alna lahum azwajan wa dhurriyya. Waja'alna lahum azwajan wa dhurriyya, domin a tabbatar da cewa annabawan da suka gabata dukkansu an sanya musu azwajan wa dhurriyya, ma'ana sun sunnanta, sun yi sunnar aure kuma sun sunnanta ma al'ummarsu wannan sunnar. Lokacin da ake ba manzon rahama su san labarinsu, sai aka ce fabi hudahu muqtadi, kai ka bi tafarkinsu, ka bi shiriyarsu, ka bi hanyarsu. Daga cikin waɗannan hanyoyin, hanyar sunnar aure da ɗabbaka ta a cikin rayuwa. To kaga wannan yana nuna mana a cewa yana da matuƙar muhimmanci mu kalli rayuwar aure ta mahangar ibada, ta mahangar wani aikin annabawa, ba kawai mahangar yayi ba, ba mahangar yanzu duk ana yi ne ma bari mu yi, ba mahangar lokacin da za a riƙa rigegeniya kowa yana nuna shi waye a babin aure ba. Saboda kamar yadda aka umarce ka da sauran ibadoji, kamar yadda sauran ibadoji za su kai ka zuwa ga samun yardar Allah, to haka idan kai rayuwar aure kyakkyawar rayuwa irin rayuwar da ake so, to haka za ka sami yardar Allah. Abin nufi a nan shi ne babu mamaki a wani daga cikinmu jama'a abin da zai sa ya sami yardar Allah kulawa da haƙƙin aure da ya. Babu mamaki wata mata abin da zai sa ta samu aljanna haƙurinta da mijinta da biyayyar da ta yi masa. To ina sallolinta, ina hajjinta, ina kaza, eh duk sun kai su kaita, amma ba su ne sanadiyyar da Allah ya tausaya mata ya bata aljanna. To kaga in ka fahimci wannan zaka gane cewa ashe rayuwar aure wata rayuwa ce da ya kamata mu ɗauke ta da muhimmanci, kar mu yi sakaci da ita, kar mu yi ƙasa a gwiwa wajen yin abin da Allah da manzansa suke so. A gurguje, yana da matuƙar muhimmanci mu ambaci abubuwa guda biyu ko ɗaya kafin mu rufe mu shiga asalin karatunmu. Shine daga cikin abin da ya kamata mu ambata, masu aure waɗanda suke shiga aure, rayuwar aure yanzu, ko waɗanda suna cikin rayuwar auren tuntuni dama, mukan ɗan yi sakaci da tunasar da kanmu da wasu abubuwa masu matuƙar muhimmanci waɗanda suke taimaka mana wajen saita rayuwarmu da kyautata zamantakewarmu a rayuwar aure. Daga cikin waɗannan abubuwan shine yana da matuƙar muhimmanci kai namiji a matsayinka na jagoran gidan aure ko da jagoran matarka, ka yi ƙoƙari kafin ka yi aure da bayan ka yi auren matarka abokiyar zamanka ta fahimci manufofinka a rayuwa. Ka yi ƙoƙari matarka ta fahimci manufarka a rayuwa. Idan matarka ta san manufarka a rayuwa, kai ma ka san manufarta a rayuwa, to wannan zai taimaka wajen matsowar zukatanku kusa-kusa. Sannan zai rage muku shagaltuwa da abin da ba ita ce manufarku ba, sannan zai rage ma Zai rage muku rigima ko rashin fahimta akan abin da kai ba manufarka ba ke. Idan manufarka ita ce ai gabas, ita kuma manufar matar ai yamma, kaga ta ina za a haɗu? To kaga wannan yake nuna cewa yana da matuƙar muhimmanci tun a karon farko ka samo matar da waken ku zai dahu tare, ma'ana manufarku za ta iya haɗuwa. Mun fahimta? In na ce manufarku za ta haɗu, ba ina nufin wai dole sai kalanka ba. A'a, akwai matar da ba kalarka ba, ba ƙabilarka ba, ba harshenka ba, amma kuma za ku iya haɗuwa akan wasu manufofi, ko za ku iya haɗuwa akan abin da zai ciyar da junanku gaba. To irin wannan matar ita ce ake buƙata. Saboda haka kar ka ji nauyin baje kolin manufofinka a rayuwa. Idan manufarka, misali, abin da ka fi ɗaukan shi da muhimmanci yana daraja ta ɗaya a wajenka, ita kuma wannan abin yana daraja ta 10 a wajenta, akwai matsala ko ba matsala? Akwai. To amfanin sanin wannan, idan aka riga aka shigo da'irar rayuwar auren, to sai a zo kai da hikimarka da basirarka, ya za a yi kai ta matso da wancan scale of preference ɗin nata daga 10 har ya dawo 7, ya dawo 6, har ya dawo 7, ya dawo 5, ya dawo 4, har ku haɗu a ɗaya. Mun fahimta? Haka ke ma idan tare da mijinki manufarki a yi kaza, manufarki a yi kaza, amma shi mijin manufofin da kike da su manya su suna nan a mataki na 20. Kaga akwai babban aiki wanda idan ba a samu fahimtar juna a wannan babin ba, so za a samu manya-manyan matsaloli. Daga cikin abin da ya kamata maza su kula da shi sosai, musamman samari a wannan zamanin a rayuwar aure, shine ka nuna ma matarka da kuke zama ko wanda za ku yi aure cewa kai baka buɗe gidan aure domin ka yi gasa da wani ba. Wannan gaɓar tana da cikin manya-manyan matsalolin, manya-manyan gaɓoɓi da suke kawo matsala a rayuwar aure. A competition ko gasa. In matarka ta fahimci wannan, to ba za ta riƙa zuwa tana ce maka wance fa kalli abin da aka yi mata, wane fa ya mata kaza, mijin wance kaza. A'a, ni zan yi rayuwa ne daidai gwargwadon halina, daidai gwargwadon yanayina, daidai gwargwadon abin da na ɗauke shi shine mai muhimmanci. Abin da wane ya ɗauke shi da muhimmanci, shi wane bai damu ya mallaki gida ba, amma ya mallaki ya shiga mota mai numfashi wacce duk in ya shigo anguwansa za a ce wane ya shigo gari, amma ba ruwan shi da ya mallaki gida. Shi kuma wancan prioritinsa abu na farko ya mallaki gida, ko da ko zai ɗan yi wata 2 3 akan babur ɗinsa, shekara ɗaya, sai daga baya mota ta zo kuma sai a siya. Kaga kowa da manufarsa, kowa da kuma abin da ya fi bashi muhimmanci. Saboda haka ma'aurata su fahimci wannan, cewa gina rayuwar aure akan hange-hangen juna babban matsala ce. Shi yasa masu hikima a rayuwar aure suke cewa daga cikin manya-manyan abin da suke kawo matsala a rayuwar aure, muƙaranar ma'aurata tsakaninsu da wasu ma'aurata. Mace ta riƙa auna mijinta da wani, shi ma mijin ya riƙa auna matarsa da wata, to ba yadda za a yi su ga fari a rayuwar aurensu. Mun fahimta? Yawwa, saboda haka yana da matuƙar muhimmanci mu kiyaye wannan. Daga cikin abubuwa masu muhimmanci shine gaɓar da muka ambata a baya, yi ma rayuwar aure kallon ibada ake yi. Idan ma'aurata suka kalli rayuwar aure a matsayin ibada, shikenan sai a samu jituwa, a samu kusantuwar zukata. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ƙara albarka a cikin rayuwarmu, ya ƙara zaunar da gidajenmu lafiya, ya sanya albarka a cikin iyalanmu da 'ya'yanmu gaba ɗaya, ya ba mu zuri'a ta gari.